Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa. Shiri ne da kan nazarci al'amuran matasa baki ɗaya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako za mu ji yadda Majalisar Matasa ta ƙasa ke gudanar da ayyukanta. Haka kuma za mu leƙa ƙungiyar nan ta Thinking of Africa, wato dai tunanin matasan Afirka, domin jin nata shirin game da matasan wannan lokaci. Shin ko matasa sun shirya shiga al'amuran mulki a dama da su? Ku dai ku biyo mu a cikin wannan shiri, wanda ni Ahmad Rabiu Ja'in zan jagoranta. To madalla, bari mu fara buɗe shirin da Majalisar Matasa ta ƙasa, inda guda cikin mambobin majalisar, wato Sanata Bello Abdulkadir Karaye, tsohon wakilin Kano ta Kudu a zauren Majalisar Matasan ta ƙasa, ke bayyana mana wasu daga cikin ayyukan majalisar.
Aikace-aikace na wannan majalisa ta dokoki ta matasa sun haɗar da tabbatar da ingancin rayuwa na matasa, tabbatar da tattalin arziki yana bunƙasa yana zagayawa tsakanin matasa, tabbatar da samun aikin yi da lafiya da ilimi da dukkan abubuwan da suka zama na ci gaba a rayuwar al'umma. Wannan shine kaɗan daga cikin aikace-aikacen majalisar matasa ta ƙasa.
Ga misali, kowa ya san duk inda aka ce matasa ana magana ne ta kusan ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Wani tsari kuke da shi a wancan majalisa ko a waccan majalisa domin ganin cewa matasan sun fahimci mecece rayuwa ko irin gudunmawar da ya kamata su baiwa al'umma?
To da farko Ja'in, wato matsalar take faruwa, ko kuma in gaya maka ita wannan majalisa tun da sabuwa ce a wannan ƙasa, da irin ƙasashen da suka ci gaba ne sosai, da tuni gwamnatocin wannan ƙasa sun ba ta muhimmanci, sun ɗaukake ta, sun tabbatar ta zama a yadda ainihin aka turo ta, a yadda ainihin turawan suka kawo ta daga Addis Ababa, Ethiopia, can inda Commonwealth take. Saboda daga nan aka kawo ta daga Ingila ta zo Addis Ababa, cibiyarta a nan take, sannan aka kawo ta Najeriya. Duk da yanzu ana karo na huɗu ko a na biyar amin, to ya kamata a ce ta fi a matsayin da take ciki. To amma alhamdulillah mun yi abin da za mu iya, mun yi samu nasarori daban-daban, mun yi taruka musamman a nan Kano, abin da ya shafi zaman lafiya, abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi dukkan wasu abubuwa da suka zama na ci gaban tattalin arzikin al'umma a nan jihar Kano. Mun samu haɗin kai na gwamnatoci sun ba mu, ko mun yi duk abin da ya kamata ni a wannan. Ba na mantawa effort ɗin da muka yi na jajircewa ya sa mai girma wannan gwamna na jihar Kano ya ba mu dama, ya zama cewa har an samar da kwamishina na matasa a jihar Kano, kuma is doing well. Amma kuma ka sani cewar ya kamata matasa su shigo tsarin shugabanci, domin dama ita an kirkira wannan ita majalisar matasan ne domin matasa su san yaya ake shugabanci, domin matasa a sa su a cikin tsari na shugabanci su ga yadda ake yi, domin sai da mai koyo ne ake cewa da ba mu koyi da gwani ya kare. Saboda haka sai an koya wa matasa ran da suka samu kansu cikin shugabanci, daga nan ko za su dora a kyakkyawan manufofi da aka dora su.
Amma ana ganin kamar matasan su da kansu wasu lokutan za su zuƙe, ko kuma ba ma zuƙewar ba, suna ganin ai tsarin irin wancan sai batu ake na ubangida wa ya tsaya ma da dai sauransu. Irin wannan baka ganin wanda Allah ya taka rawa wajen ganin cewa su ma matasan sun ce bari su riƙe hannunsu?
Wato bari in gaya maka wani abu Jayan. A Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da yawan al'umma a duniya baki ɗaya. Sannan Najeriya ita ce ta ɗaya a yawan jama'a a Afirka baki ɗaya. Sannan Najeriya ta fi kowace ƙasa a Afirka yawan matasa. Matasa su ne suka zubar da lokacinsu, suka yadda a wannan zamanin a sai musu waya a ba su domin su je su tallata wani. Why not you? Me yasa kai ba za ka tallata kanka ba? Matasa su suka yadda su je su zama 'yan jagaliya, suna banga-banga ga wani.
Har ya zo ya gama wannan banga-bangan, ya zo ya haihu, bayan ya haihu kai ma ɗanka ya taso, shi kuma ɗanka ya bauta wa ɗansa. Suna haka matasa sun misin abubuwa da yawa.
A nan gaba za ku ji mu da ci gaban wannan tattaunawa. Shi ma dai Yusuf Da'awa, guda cikin masu ganin matasa sun samu madafin iko, kuma kakakin ƙungiyar matasa da ke koyon aikin majalisa, ya yi tsokaci game da rayuwar matasa.
An yi zamanin su Sardauna, lokacin da su Abubakar Tafawa Balewa, wanda tun da suka yi yaƙi na yadda za a karɓo ‘yanci a Najeriya, za ga matasa ne su gabaki ɗayansu suna da shekara 30 da wani abu, wasu 20 da wani abu. A wa'annan dai wanda suke mulki a ko in ce a jamhuriya ta farko ko ta biyu ko ta uku, wa'anda suka kai suna nan da rai har yanzu, suna nan ana dama da su a fagen siyasa, ko da ba za ka ce sun fito takara ba, a'a, amma suna nuna wanda za a yi takara ko kuma ya kasance suna da tasiri ga al'umma. Wannan ya sa muka koma baya. A yanzu matasa abin da za ka gani kawai sun zama 'yan kora, 'yan liƙa fasta, 'yan ɗaga bana, 'yan ɗaga tuta, 'yan raka ɗan siyasa. Amma zai yi wuya ga wani ɗan siyasa wanda yake yaro matashi gaskiya, sai illa kalilan wanda za ka iya cewa 'yan kaɗan.
Amma wala Allah idan aka yi duba da wancan rayuwar ta waɗancan matasan da na yanzu, anya ba za a ce akwai bambanci da dama ba?
Eh, akwai bambance-bambance da dama, domin matasan baya na baya su suka ci albarkacin ƙasar Najeriya. Dalili kuwa makaranta ma karatu kyauta suka yi, in ka gama makaranta ma in kana abin nan za a baka gida, ana cewa ladan ɗan boko. Matasan yanzu ko wahala suke sha, shine bambancin da zaka ce. Sannan sun samu mulkin a bagas ta dalili domin cewa babu wani wanda za a ce su ne dai wanda suka yi rajin kuma su suka amfana. Amma matasa na yanzu ba za ka yi musu gorin ilimi ba, sai dai ka yi musu gorin ilimi ingantacce. Amma magana ce ta waɗanda suke da digiri yanzu sun ninninka wanda suke da shi a baya. Matasan da suka yi mulki a baya za a ga gidattu ce da su da sauran abubuwa, amma matashin yanzu ya ga yana da masters, wani yana da PhD, sai dai ba lallai kwalitin karatun ya zama iri ɗaya ba. So wannan dai gaskiya shine abin da zaka ce an samu tsaiko a matasa na yanzu, amma ba za a ce wai matasan yanzu ba su da ilimi ba. Quality dai wancan sun samu dama, na yanzu kuma wa'ancan din har yanzu suka daddakile, duk da laifin matasan ne gaskiya, domin sun isa shiga a dama.
Ina matasan suke da laifi?
Da laifi da dalili domin cewa ba mala'iku Allah zai turo masu zo su yi wannan harkar ba. Ku kuke rakawa, ku kuke jira, ku kuke tsayawa, ku kuke rigima akan siyasa. Duk wanda ya gama aiki ya ritaya ko wani abu makamancin haka, ya kai matsayin famanin sakatare ko ya kai kaza, gwamnati ta ce yayi expire. Ma'ana aikin gwamnati an san cewa jininsa ya hau, sigansa ya hau, yanzu ba zai iya aiki ba, tunda ana sauka daga sabis ne in kai shekara 35 a sabis ko kuma kai shekara 60 a haihuwa. Sai gwamnati take cewa tun da yanzu lokaci ne da ya kamata ka je ka riƙe carbi, ka dan ci abin da ka tara da kai da iyalanka. Amma daga lokacin da mutum ya gama wannan kuma sai ku matasan ku za ku dinga wallahi sai wani, saboda da kuɗin gratuity a hannunsa ko da kuɗin fansho a hannunsa, sai ku zo ku ce sai shi. In kun zo kun tura shi, tunaninsa ba iri ɗaya ne da naku ba. Wanda a lokacin da yake kan ganiyarsa a ma'aikatar da ya je ya riƙe a lokacin, ku je ku tambayi irin aikin da ya, amma baya da za ka yi ka haɗa abin da yake sabo da sakan hand, ba zai yiwu ba.
Wane ne sabo?
Sabo shine matashi wanda Allah ya baka labari a cikin Suratul Kahfi da yake ce maka wasu mutane ne, wasu matasa ne. Kaga yadda Ashabul Kahfi suka yi, ƴaƴan sarakuna ne, matasa ne, suka ce sai an bautawa Allah, suka haƙura da bautar da ake yi. Duk inda kalla addini ma da muke tunani ko muke aiki da shi, matasa ne suka yaɗa shi. Dan haka matashi Allah ya bashi youthful exuberance, inji turawa, ma'ana karsashi na matasantaka, wanda wannan karsashin shine sabunta, wannan shine yake sa a yi tunani akan daidai. Sai dai su dattawa su kuma Allah ya ba su hangen nesa, sai dai su ɗora wannan matashin akan gwadabe na gaskiya.
Amma a wannan gabar ba za a ce su ma kansu matasan ga misali wala Allah kamar da nasu laifin maduba da cewa zuƙewa suke ba su son su shiga cikin al'amuran?
To shine abin da muke kira ga matasa, su daina zama sojojin baka kawai, su shiga gidan rediyo su yi hira su ce sai wane sai wane. A cikin su akwai wanda suke da karatu, a cikin su akwai wanda suke da experience. Ya kamata a ce sun sa su a gaba domin a kawo a haifi ɗa mai ido, domin a kawo siyasa ta tsafta, domin a daina siyasar jagaliyanci, a daina daba, a daina sara, a daina suka. Yanzu ko idan ya ga ɗan uwansa matashi mai shekarunsa sa'ansa ko ƙaninsa shi yake neman wannan kujerar, shi ma zai wa kansa karatun ta natsu cewa a ni ma fa zan iya fitowa, gwara in gyara rayuwata domin ni ma nan gaba zan iya zama wannan dan majalisar, ko zan iya zama wannan gwamnan, ko zan iya zama wannan shugaban kasan. Amma in ba haka ba, kullun tunani matashi yake yi kawai ya za a yi sai gida, ya sai mota, ya auri mata mai kyau, ya za a yi har yanzu dan shekara 30 a gidansa ake ci da shi abinci.
Ta waɗanne hanyoyi ya kamata a ce matasan sun bi domin ganin cewa sun samu waɗancan madafun?
Na farko, matasa sai sun shiga jam'iyya, suna da katin jam'iyya, tunda dokar ƙasa ta bayar cewa mutum ɗaya independent Ba zai yi takara a jam'iyya ba, ko in ce ba zai yi takara shi kaɗai ya ce ya tsaya takara ba, sai an shiga jam'iyya. Shiga jam'iyya a mallaki katin jam'iyyu da ake da su, ga sunan jam'iyyun da ake damawa da su. Abu na biyu, bayan kun shiga ku yi aiki, i'malu, sai kun yi aiki, sai Allah ya gani, annabi ya gani, sai mutane su gani. Ta yin wannan aikin da kuka yi da jajircewa zai sa ku za ku riƙe madafun iko a cikin wannan jam'iyyar. Idan kuka riƙe madafun iko a wannan jam'iyyar, tun da zaɓe ake yi na yar tinke ko kuma a yi zaɓe na waɗanda suke delegate, wanda ku ne masu ruwa da tsaki, ku ɗin nan ku za ku zama delegate ɗin nan, ku ɗin nan ku ne wanda zai ebo jakarsa ta kuɗi bayan ya yi ritaya ya zo ya ce zai yi takara, ku ne za ku dangwala masa in ya ba kuɗinsa ku cinye, kuma ku ƙi ku zaɓe shi, ku zaɓi wanda kuka ga yana da nagarta a cikin matasa 'yan uwanku. Shine hanya kawai mafi sauƙi.
Baya ga nan, ga misali, ana ganin mafi yawanci abubuwan da jam'iyyun su kan suke sawa ko sai da ubangida ko wala Allah siyasa ba ta yiwuwa sai da wasu kuɗaɗe masu kyau a hannunka. Ba ka ganin hakan watakila zai taka rawa wajen daƙile matasan na rashin shiga?
Suwa ake bawa kuɗin? Ai matasan ake bawa, ko wasu tsofaffi ake bawa. Don haka ku ne shugabannin jam'iyya, ku ne masu katin jam'iyya, ku kuke yin zaɓe, ku a ebo kuɗin a kawowa, ku ne kuke iya sayar da rayuwarku. To don haka ta yaya za a yi yanzu ya kai ta kama kun kai wani kadami, za a iya cewa ku yi nan ku ce ba za ku yi ba. Saboda me? Za a ce an kore ku ne? Duk wanda ya ce zai kore ku, ta yaya zai kore ku? Ku din ne dai da ku ake shirya tuggun siyasa, da ku ake yin kaza, sai dai kawai ana amfani da ku ne a je wani matsayi, daga ƙarshe kuma ku ba abin da za a yi da ku, sai dai a ce muku mun gode, Allah ya saka da alkhairi, su kai ƴaƴansu ƙasar waje, ku kuma kuna nan kuna makarantar fararen kaya, ku yi ta rigima a kansu, suna cikin AC, suna hawa manyan motoci, kai kana fama da babur idan Allah ya rufa maka asiri kenan.
A misali, a matsayinka na matashi kuma wala Allah kamar ka taɓa neman wata kujera a wancan lokacin, kamar waɗanne abubuwa kai la'akari da su har ka ce ya kamata maka neman madafun iko a matsayinka na matashi?
To a matsayina na matashi a wancan karan, abin da ya sa na shiga siyasa, na shiga ne saboda ina ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci rayuwa iri ɗaya, ma'ana dukkaninmu mutane ne iri ɗaya, da 'ya'yan talakawanmu da 'ya'yan masu kuɗinmu. Ta yaya ba za a ce mu ba za mu fito ba bayan ga wasu garuruwa nan, ga wasu ƙasashe nan, matasa irinmu su ne suke fitowa ake damawa da su? Don haka na fito takara, ina cikin yin aiki na katsa London. Na fito na bar aiki, na ce na bar aikin, ake cewa ai jifa na ake, asiri aka yi mu. Menene? Saboda shi ɗan Najeriya ya ɗauka a ransa cewa lallai lallai sai ya yi aikin gwamnati, in dai baka aiki da za a ce zaka ji alat duk ƙarshen wata, to rayuwarka ta ɓalɓalce. Yasa muka fito domin mu nuna matasa, mu zama mu ne muka nuna musu ba fa mala'iku za a turo ba, wasu ne daga cikin mu za su yi ƙarfin hali su fito, ba kuɗi ne da mu ba, amma kuma experience ɗin da muke da shi ɗan ƙararrami na rayuwa, shi za mu yi amfani da shi mu nemi goyon bayan al'umma da kuma matasa, tunda dai matasan nan su suke komai. Dan haka na dinga zagaye duk inda na san zan nemi goyon bayan matashi. A lokacin ma ba ni da jam'iyya, haka na je na nemi goyon bayan matasa, har a lokacin wannan matasan suka ce ga alƙiblar jam'iyyar da zan
Iya, wani kira za a yi ga matasa misali wajen shigowa a dama da su, ko kuma ita kanta rayuwar tasu tun daga kan matasan nan jihar Kano har zuwa na ƙasa baki ɗaya?
To, kamar yadda na faɗa, yayi maimaici ne kawai cewa matashi, abu na farko kana buƙatar kai ilimi. Wannan shine ginshiƙin da zai gina maka rayuwa, domin idan baka da ilimi ba lalle ne zamto zaka samu wayewa da gogewar da in ka shiga za a dama da kai ba. Duk inda ɗan siyasa ko kake neman dama baka da ilimi, to da me zaka karanta, da me zaka rubuta, me kuma zaka bawa al'umma? Mu a gurinmu karatu ne da ya shafi karatun addini da karatun zamani. Ka biya ka san komai, ka iya turanci, ka iya larabci, ka iya kaza, ka iya kaza, ka goge a duniya. Da shi zaka iya kwato wa al'ummarka, da shi zaka iya taimaka al'adarka, da shi zaka taimaki addininka. Abu na farko kenan. Sai abu na biyu, get involved, ma'ana ka danna kanka, ka kutsa kanka, ka shiga ko ana ha maza ha mata, a danna a dama da kai. Ya zamto in an san mutum a san cinikinsa, an san kana siyasa, siyasa kake yi. Duk wani hukunci da za a yi sai an je, in dai za a lissafa mutum kaza, kai ma ka shiga. Matasa su shiga, su ne suke riƙe da wannan. Sai abu na gaba, su buɗe idanunsu. In nace su buɗe idanunsu, ta yadda cewa yaya za a zaɓi mutane masu aminci ta yadda za su shiga cikin sabgan nan a cikin matasa.
Da yake batu ake na ci gaban matasa, kuma ana ganin matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma. Hakan ta sanya wasu matasa ƙirƙirar wata tafiya mai suna Thinking of Africa, wato dai tunanin matasan Afirka, inda a zantawar mu da shugabar ƙungiyar Hajiya Sadiya Musa ke bayyana mana abin da ya ja hankalinsu har suka buɗe wannan ƙungiya.
Gaskiya abin da ya ja hankali na ya sa na buɗe wannan ƙungiya, matasa, musamman matasa na Afirka, ba su bai da hankali akan abin da ya shafi siyasa ba, kuma a zahirin gaskiya Siyasa ya kamata a ce matasa su ne ake damawa da su.
Akwai wasu abubuwa daga misali ita siyasa ko su kansu matasan wala Allah suna da nasu kalubalen, ana ganin rayuwarsu ma tana zama wani lokacin da ƙalubale sosai da sosai. Ballantana kuma su shigo al'amuran siyasa, hakan anya ba zai zama kamar ya karya muku gwiwa ba?
Ƙarfin gwiwa zai ba mu, saboda abin da ya sa matasa suke samun matsaloli abin da ya shafi rayuwarsu, rashin adama da su a cikin abubuwa na zamani, especially siyasar nan. Wannan siyasa da kake gani idan aka mai da ita hannun matasa, komai da kake gani zai zo ya zama fiye da yadda mutane suke tunanin shi, saboda matasa su suke da duk wani kaifin tunani da za su kawo canji da kuma ci gaba ma a cikin al'umma.
Tunanin matasa wala Allah zai iya bambanta da tunanin manya, tunda Bahaushe yana magana cewa abin da babba ya hango. Ba kwa jin cewa in aka bar matasan su kaɗai kamar za a iya samun damuwa ko wani abu makamancin wannan gudanar da mulki?
To, an ce abin da babba ya hango. So a nan fannin gaskiya matasa zan iya cewa sun mafi manya a fanni na siyasa. Saboda matashi siyasa zamaninsa ce, kuma Allah da kanshi yake rantsuwa da zamani. Saboda ita siyasar kanta idan aka danka ta hannun matasa, su da tijan ya kamata ma su gane ya kamata su je su huta. Saboda komai matashi shi zai, tunda shi san menene ake nufi da jin daɗi da ci gaba da komai na rayuwar duniyar nan.
Yanzu matasan sun shirya su shigo al'amuran siyasar adaba da su a naku gani?
Ai suna ma ciki, dan matasa tun da na buɗe wannan ƙungiyar gaskiya matasa sai suka nuna min cewa fa su irin damar nan suke so ba su samu ba. Amma tun daga Thinking of Africa ta bullo yanzu, to kuma matasa ta ko ina fa kullum sake shigowa suke yi.
Kowa ya riga ya san al'amuran siyasa sai da kuɗi wala Allah da ubangida da sauransu. Ya za ku yi wajen wannan ƙalubalen?
To mu dai a namu tafiyar gaskiya ba mu da ubangida, mu ne ubangidan kanmu, tunda abu ne na matasa. Matasan nan da masu ake kira ana ba 10,000 5,000 su sai da mutuncinsu. To kuma abu nasu ne na gidansu, kenan ba batu na biya. Muna da iya abin da zai wadatar da mu abin da muke ganin ya isa mu yi, ko matasa ba sai an ba su kuɗi ba, tunda abu hannunsu ne zai dawo, su za su gudanar da dukkan wani al'amari ba ruwansu da 5,000 ko 10.
Ana ganin duk lokacin da aka ce batu na takara ko wani abu makamancin wannan, iya kuɗin fom ma ana ganin wani lokacin su kansu manyan ma suna yin ƙwarbai kafin a siya. Iya za ku yi wajen irin wannan kotun kare irin waɗancan abubuwa?
To Hausawa da suka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma abu ne na matasa. Ba fom ba ko me ake buƙata a siya wanda ya danganci tafiyar wannan ƙungiya ta mu ta matasa. Duk wani matashi yana da kishin da zai zo a yi ko menene za mu yi shi da yardar Allah, ba mu da wata matsala ko haufi.
Matasan yanzu ana ganin wasu daga ciki kamar sun karkata zuwa ko fannin shaye-shaye ko na abu makamancin wannan ko wata rayuwa ta daban. Ya za ku yi wajen ganin cewa kun dawo da su kan daidai ko sun fahimci tafiyar taku?
Matasa sun riga sun ba hanyar shaye-shaye, sun ba hanyar wani kashe-kashe, saboda an nuna musu tsaya iya wannan matsayin ne, saboda ka a bari su gane siyasa ta su ce. To da zaran dama sun gano siyasa ta su ce fa ba za a sake wannan hali ba. Dan gaskiya matasa ba za su sake shaye-shaye ko wani abu matuƙa. Akwai wannan ƙungiya ta Thinking of Africa tana kiran duk wani matashi da yake shaye-shaye da wani abubuwa da ba su dace ba ya dawo ya bari a tafi tare da shi.
Tunanin matasa wala'alla mai sauraro zai mamaki ya ji an bar nan jihar Kano, an bar ƙasa baki ɗaya, ana maganar nahiyar Afirka. Wani irin tunani kuka yi na ganin cewa kun buɗe abin har nahiyar Afirka baki ɗaya?
So abin da ya sa na ce wannan ƙungiya da ce ta Afirka ce ga baki ɗaya, saboda ba iya Najeriya ba suke da matsalar abin da ya shafi siyasa. Gaba ɗaya ma Afirka ma zan iya ce maka matasa gaba ɗaya sun kwanta suna bacci, sun manta da cewa siyasa su fito a dama da su. To da na ce ƙungiyar nan ta shafi Afirka gaba ɗaya, duk wani ƙasa da take Afirka to ta mu ce gaskiya, duk inda wani mulki yake ko wane ne, ni za mu je da ƙungiyar mu goyi baya duk wani matashi ya fito ya nemi daga kan shugaban ƙasa abin da ya kawo kansu.
Ta wane yanayi za ku fara kamar tallata kawunanku?
Ai tallatawa ma muna ta yi, muna da fannuka social media, sannan kuma mun ware abubuwa daban-daban saboda wasu matasan har yanzu gaskiya ba a ba su sun gane ma menene kansu ba. Muna ta haƙuri da mutane a hankali, kuma kowace ƙasa muna da ƙungiyarsu, muna da groups da muke da su na musamman, saboda gaskiya kuma muna ganin ci gaba, kullum ci gaba muke gani.
A matsayin ki na ƴa mace ga misali, anya hakan ba zai zama akwai wani tarin ƙalubale ba a ce mace ce za ta fito kuma ta jagoranci ƙungiya kuma nahiyar Afirka baki ɗaya?
To haka ne. Sakamakon ni mace ce kuma gashi maza nake jagoranta, don ba ni da mace ma ko ɗaya cikin ƙungiyata, kuma ni ƙungiyar nan ta ma maza da mata ya kamata su zo mu dama, kuma alhamdulillah mazan ne suka yi ta bani goyon baya, matasa manya duka.
Ba wanda ba ni da su a ciki. Kalubale dama da abin da mutum zai yi in dai na alkhairi ne, ci gaba da sauransu, dole akwai ƙalubale gaskiya. To ina dai haƙuri, kuma na san tunda abu nake na alkhairi, na san insha Allah zan samu nasara akan abin da
Ya zuwa yanzu me kuke hasashe game da siyasar matasa a wannan lokaci?
To, abin da muke hasashe yanzu gaskiya shine muna ta kan tattaunawa akan ya kamata a cikin ƙungiyar nan tawa mu fitar da shugaban ƙasa, gwamna, minista, kansul, duk wani abu da ake nema da abin da ya shafi mulki na demokradiyya ake cewa ko. So gaskiya a cikin ƙungiya ta matasa na duka za su fito su nema, kuma da yardar Allah za a san da mu, kuma muna sa ran insha Allah wannan ƙungiya za ta ba mu wani mulki daga ciki.
Da wani sikeli kuke awo a ce matashi ya shigo ko kuma wannan matashi ya cancanta ma mu tafi tare da shi, wala Allah har ma mu ce za mu sanya shi a gaba mu ba shi dama?
To, skelin da muke awo da shi shine idan ka shigo cikin gidanmu muna haƙuri mu karɓe ka, mu tafi da kai, mu dinga baka shawara, don muna kaman ware lokaci da muke wa'azantar da mutane, mu faɗakar da su abin da yake tafiya. Idan mu gane ba kuran ka muke, muna barin ka haka gane. To a hankali mu muke gane wanda ya cancanta, kuma wanda ya cancanta shi ma kuma mutanen mu suna gane ya cancanta.
A baya bayan nan na jikin yi maganar, ko yanzu nan na jikin yi maganar cewa babu mata kwata-kwata a ciki. So, za ku yi wajen sanya su kansu matasa mata a cikin wannan tafiya?
Da kansu za su zo da kansu, tunda duk wanda ya zo ƙungiyar nan, kamar in mun raba invitation ɗin gayyata a duniya, mutum zai zo da kanshi, wani ma wani gaya ma wani, su ma a hankali za su zo, saboda abu ne wanda ake yin shi su mazan suna ganin kamar tafiyar tasu ce, matan har yanzu wa'insu ba su fahimci cewa siyasa su fito a dama da su ba, kuma siyasa ta maza da mata ce, especially mata an riga an bar su a baya. So matan dai gaskiya har yanzu ba su farka daga bacci ba, amma maza dai matasa alhamdulillah idan sun gane gaskiya.
Ina wancan burukan na cewa in na samu dama wala Allah ni zan fara gina kaina ko zan yi wani abu da wataƙila wasu daga cikin matasa suna da waɗannan abubuwa?
Gaskiya duk wanda yake cikin ƙungiya ta Children of Africa ya riga ya san cewa yana da kyau ya gina dukkan wata al'umma da take ƙarƙashin sa, matashi wanda ba bai san ma da sunan ƙungiyar nan ba. Ba wai abu ne wanda aka samu kai handum ka handume kai kadai ba, abu ne wanda kowa yake so ya zo a taru, ba ma abu ne wanda aka fashi don wani son zuciya ko don wani kuɗi. Ban buɗe ƙungiyar nan don wani son zuciya ko don wani mutum ya tara kuɗi ya je ya hau wasu motoci da gidaje ya bar ƴan uwan shi matasa ba. A no, mun buɗe ƙungiyar nan ne don mu ci gaba, mu kawo canji, mu kawo sauyi, matasa su san cewa ya kamata wannan lokacin su ne, kuma maza da mata nake kira, ba iya matasa maza kaɗai ba.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala. A madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim ya kasai, dukkanmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya, Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar, Ahmad Rabiu Ja'en, nake cewa da fatan za mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri matasa da siyasa.